Muktar, abin da yasa na ce maka mu dawo nan mu tsaya a baya. Ba na son abin da za mu tattauna da ni da kai, Halima ta san ma me za mu tattauna. Ba na ba ne illa ɗan wasu abubuwa da suke faruwa, Muktar, tsakaninka da yayarka Halima. Tana kawo min ƙorafi na saɓani da kuke samu idan na yi tafiya tsakaninka da ita. To, ka san shi rayuwa bayan da ba ta kasancewa. Harshe da haƙori ma ana samun saɓanin haka, ballantana iya da ƙani. Shi sa na ce zan kira ka dan baka shawara akan do Allah. ‘Yar uwarka ce, yayarka ce, kuma matarka ce tunda matata ce. Kai ƙanina ne, kai ƙanina ne. Ban da kowa a duniya nan da ya wuce kai. Duk abin da nake nema a duniya nan dan kai da ita ne. Sai yawancin ƴan uwanmu wanda suka danganci ɓangaren uba ko ɓangaren uwa. Dan Allah dan Annabi, in tana maka wani abu kai haƙuri. Idan ya kama ka gaya min ne, ka gaya min. In ta kama in haɗa ka kai da ita in zaunar da ku in muku nasiha ne, duk zan iya. Kaji?
Ba komai yaya, amma ni abin ma da yake faruwa, ni wallahi kwata-kwata wannan maganan kawai dai ta faɗa ne dai ko don tana so ko ta haɗa mu da kai ko ta min wani sharri, amma ni wallahi kwata-kwata ni wallahi ban san wani abu da nake mata ba. Amma dai kawai tunda ta faɗa kawai.
A'a, a'a. Muktar, ba wai za ta haɗa mu da kai ba ne. San ba haka ba ne. Abu ne ta faɗa na tana so a sasanta tsakaninka da ita. So ni a tunanina ba wai don ta haɗa ku ba ne. Kar ka manta, yar uwarka ce, kai ɗan uwanta ne, kai ɗan uwana ne. So idan ban yi ƙoƙari na fahimci rayuwarku gabaki ɗaya na gyara muku yadda za ku zauna ba, haka da matsala. So dan Allah, ni ba wai wani abu ne ba. Tara wannan magana da ka ɗauke ta ba komai ba ce. Ka ji ko?
Ba komai wallahi, ba komai.
So ka yi haƙuri.
Ba komai wallahi, ba komai.
To Allah, kar in ji wata magana ba.
Ba wallahi ba komai.
Yawwa.
Ba komai.
Mu ji.
Ka dinga shan sanyi na lemun nan fa.
Allah.
Wallahi. Ban ɗauko kwaf ba. Ko da ke bari ka sha da baki wannan.
Kin san me?
Haba Muktar. Haba Muktar, saboda Allah Muktar. A falo za ka dinga kunna hayaƙi. Har cikin ɗaki na ya hana ni bacci. Bai dace ba wallahi, yanzu idan yayanka ya zo ya same ka haka ba zai ji daɗi ba wallahi. Me yasa kake haka ne Muktar?
To uwata wadda kika kani duniya, sai ki zo ki kore ni daga cikin falon ko kuma ki min abin da kike so. Har kin kai yanzu ke ina zaune a cikin falon nan ki zo ki dinga min wata magana? To na ƙi na daina, yanzu ma na fara, in wannan ta ƙare ma wata zan jona, in wata ƙare wata zan ƙara jonawa.
A'a. Ni babu yanda zan yi da kai amma
To.
nan gidana ne.
Matar gidan.
Ko da ke bani da iko da shi. Amma dan Allah ka yi haƙuri ka canza ka daina wa'annan abubuwan.
Ai kin san da gidan kika zo akan ki aka ɗoro miki shi kika zo.
Allah ya baka haƙuri.
An taho daga ƙauye an yi kilin an ci mai.
Ba na ga ai garinmu ɗaya ne ni da kai.
To, wai dama wannan matan haka ta samu sake a gidan nan?
To ko bata taɓa yin wannan abin ba. Yau ma saboda ta ganki ta zo ne kin ga ta yi min abin da take so. To na rantse da girman Allah yanzu nan sabon shafi ma zan buɗe mata wallahi.
Kai ka gyale ta, tuni da ka saita ta. Ai kana da iko da gidan nan.
Kin ga. Mu ƙara gaba. Mu dora daga inda muka tsaya.
Mu je kawo wannan riƙe.
Samu dama?
Ai billahi allazi ko na rantse miki da Allah sai na mata sabon fatin na sabon rashin kyautawa. Wai saboda samun gu matan nan wai ni za ta dinga raina wayo su ko in shiga in tai mata magana tana ji na.
Wallahi ka kai ka barta. Tun yaushe ka gyara mata zama kawai a cikin gidan nan. Mata kawai ga ta nan dai kalan munafukai.
Ha ba tun yaushe. A karmashe fa ta zo ba. A karmashe fa ta zo duk kasusuwa fa a jikinta fa. Amma yanzu kun gani an samu biredi an shafa ma bota an ci, duk kasusuwa sun koma. Shine yanzu za ta dinga raina min hankali.
Gaskiya ya kamata ka buɗe mata rabin dictionary a cikin gidan nan.
A kai. Rabu da ita. Da ni take magana, zan kukuya mata rashin kyauta wallahi.
Gaskiya dai.
Wallahi na gaya miki.
Ba ta kyautawa.
Awa. Yanzu kin san me za mu yi? Magangara dan gunke tsin ruwa nake son sha, magangara in sha ruwa. Rakani. Ai Allah.
Sannu da zuwa, Muktar. Ya na ga ka shigo ba sallama?
Na ƙi ne sallamar. Idan gidanki ne ke kika gina shi. Na ƙi ne sallamar, ba zan ba. Kina fara yana min wayo fa. Saboda kin zo kin mallake gida, kin mallake mai gida, kina so ki dinga yin abubuwa san ranki. Na ƙi ne sallamar.
Muktar, daga tambaya, waye ɓata maka rai?
Ba zan sallamar ba. Saboda kin zo gida ana kunna AC, ana kunna fanka, kina yi, kina samun kuɗi kina tura gidan tsoho ko? Shi yasa dole ki haka yi. Na ƙi ne sallama, ki fidda ni man.
Haba Muktar, me ya zafi haka da zaka gaya min baƙaƙen maganganu haka? Ka haɗa har da iyayena. Daga tambayanka na ce maka ka shigo ba sallama, wani ne ya ɓata maka rai? Laifi ne maka, Muktar?
Kaɗan ma kika gani, na tsane ki. Duk abin da zaki ki yi.
Ka yi haƙuri.
Ni da ke duk wanda ya fasa, Allah ya tsine masa. Kin zo kin mallake gida kin zauna sai abin da kika yi niyya. So kike ki dinga tattara kuɗi kina kai gidan tsoho. Da haka kike? Ko haka kika zo? A rame. Kasusuwan ki kama irga, amma yanzu ki kalli jikinki. Ni da ke duk wanda ya raga wani Allah ya tsine mara.
Duk wani hanya da zan bi na ga na ƙuntata mata, na kwanta jiya, na yi nazarin su kuma sun zo kaina.
Shi kenan. Allah ya tabbatar da alheri.
Abin da nake jira kawai yanzu, kin san menene? Ina gama abin zan sanar da ke. Dole da ke za a yi lamarin.
Gaskiya ne.
Kin gane? Ina gamawa zan sanar miki. Amma fa idan na sanar miki abin ya yi kilikin, to duk fa abin da aka samu maja ce, kin sani.
A tun yaushe ma, wannan ba matsala.
Ye?
Ba matsala, ai ka kwana gidan sarki.
Yawwa, duk abin da aka samu wayar za ta haɗu. Yawwa, dan so nake waccan matar, na rantse miki da Allah sai ta gane cewa shayi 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 ba ruwa ba ne. Kin gane? To ina gama saita lamarin zan sanar da ke. Idan na sanar da ke, ke kuma ki ɗora aiki.
Zan yi.
Saboda na san za ku da wasa ne.
Allah.
Allah.
Allah ya jawo mana nesa kusa.
Ai duk wanda ya kalle ki ya ga yanda kike. A fuska kawai a kalle ki an san cewa sai dai ba duwar zaki ba.
Ko?
A Allah wallahi.
Shi kenan.
Ki dan bani kwana biyu.
Haka har uku ma.
Zan yawwa, zan sanar da ke.
Za ka ja ni kiran.
Allah ne.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke, a zuci ke na fi so, na yarda da ke, na yi alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da kai. Na da tsari wanda raina ya ɗauki alkawari.
Ga ɗanɗano mai daɗi ni ma ya sauka kan harshe na. Daɗin akwai zaƙi da yawa, ɗanɗanon sana ɗiba na. Zama na jin daɗi da yawa sannu sai ya koma ƙauna. Ashe idan ba ke ni ba ni abin da mamaki na. Zan so a ganki da ni, ke ma ki yarda da ni. Ki bani sirri sai na riƙe miki, ni na yi alkawari. Na kasa gane tambayar tawa kin ki amsawa. Da kin amince min na yarda da ke zan yi haskawa. Kina da kyau na gani da za a yi yabo a koɗawa. Ki yarda soyayya da ni da ke mun farawa. Na baki zaɓi na, na sa cikin raina. Da ni da ke kirke amanar mu kyayi alkawari.
Gaya musu ba sirrin zaman mu da ke.
Na da tsari wanda raina ya ɗauki alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke.
Na da tsari wanda raina ya ɗauki alkawari.
Na damƙe soyayyar da nake miki, zance nake yi. A can cikin raina na saka ki, ba sauya yayi. Zan kare duk kimar ki, na ce miki zafi da sanyi. Da ni da ke sai mun tafi tare ado na yayi. Kina cikin raina, ki damƙe sirrina. Idan kika yi haka na yarje miki, sai na yi alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da kai.
A zuci ke na fi so, na yarda da ke, na yi alkawari.
Idan muna kallon juna sai na dinga ruɗewa. Na zo gare ka idan ka yarjanto sai na zaunawa. Ka tashi mi rawar mu a tare mu dinga takawa. Na baka dukka amanar kaina ka ƙara damƙewa. Da kai nake yayi, yaban ka ne zan yi. Ni na aminta da kai zan zauna, ni na yi alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke.
Na da tsari wanda raina ya ɗauki alkawari.
A Muktar, wallahi na aje saƙo a nan gurin, saƙon kuɗi a nan gurin, kuma na zo ban gani ba. Ka gani lokacin da za ka fita?
A'a, ki ce kawai na aje kuɗi a nan gun ka kwashe min. Wato zargi na ma kike da na kwashe miki kuɗi kenan. Ko?
Ba haka nake nufi ba. Muktar, tambayan ka ne ko ka gani, ka gani daga ni sai kai a cikin gidan nan babu kowa. Shi yasa na ce ko ka ga kuɗin.
Wato shine daman kiran da kika yi min kika ce na ɗauka wata magana arziki ce. Wato ki ce okay na kwashe miki kuɗin kawai, na zama ɓarawo kenan, na kwashe kuɗin. To na kwashe.
Ni ba haka nake nufi ba, tambayan ka ne kawai. Ka yi haƙuri. Na gode.
Yarinyar nan, oke kin ma mai da ni wani mahaukaci, ɓarawo kika mai da ni kenan, ina ɗiban miki kuɗi ko?
Ba kai mun tare, me yasa kake da haka ne Muktar? Me yasa kake haka dan Allah? Bai kamata ba.
Mai gida, ba haka ba ne ba wallahi. Wallahi Muktar na yi min mummunan fahimta. Ni ba haka nake nufi ba. Tambayansa kawai na yi don Allah ko ya ga mun kuɗi, saboda na ga a gidan daga ni sai shi, shi yasa na tambaye shi. Amma wallahi ban ce shi ya ɗauka ba. Wallahi ban zarge shi.
To laifi ne ma kuna tare da mutum ka aje abu gani ba dan ka tambaye shi na ga kaza? A'a ban gani ba shikenan ba. Kamar ni ne yanzu ina tare da kai na aje wannan hankicin ban gan shi ba. Na ce da Allah Muktar, ina ka ga hankicin da na aje waje kaza? A'a ban gani ba, shikenan maganar. To me ne bacin rai? Kuɗi ta ajiye bata gani ba. Ba mamaki in ta tambaye ka ka ga inda ta ajiye kuɗin ko kuma a'a ka zo ka fita ka ga kuɗin ka ɗauka ka ajiye mata a wani waje. Shikenan ba. A'a ban ga kuɗin ki ba. Magana ta wuce ba. Me kuma na bacin rai a wannan al'amari?
Ai ba haka ba ne. Kawai ni abin da ni tunani kamar tana zargi na kawai ta aje kuɗinta na kwashe mata. Kawai ni abin da ni tunani kenan, ni kuma bata yi son ɗaukan mata kuɗinta ba.
To kuma duk zaman da kai bata zargin ka ba sai yanzu ta zargin ka haka? Bai kamata ba da Allah. Bai kamata ba. To Allah ka daina wannan, ka daina wannan abu.
Bana so. Bana so da Allah, da Allah bana so, bana so. Bana so. Akwai abin da ake yi na hankali. Wannan abin ya wuce kawai. Ya wuce gaba ɗaya, bana buƙatar sa. Shikenan. Zan baki wani kuɗin.
Ah, haba mai gida, da Allah da Annabi ka bari. Wallahi tallahi mai gida, ni ba zargansa ne ba. Ni wallahi tambayansa kawai ne. Hala ko ya gani.
Sadiya, na fi san halinki. Na ce zan baki wani kuɗin ko? Shikenan.
Wallahi ka bashi wannan kuɗin ma waye bani ba kai ka bani ba.
Ni na bayar kuma na ce zan ƙara miki kawai, shikenan.
To Allah Allah ya ƙara arziki.
Zan baki wani.
Na gode, na gode sosai.
Yau.
Sai yau me za ka ci?
Ya wuce ai. Abin da zan ci wai?
Eh.
Ko ma me ke dafa mu?
Eh, Allah.
Duk abin da kike sha'awa a zuciyarki ina sha'awarsa.
To bari in je maka
My dear, kin san menene? Abin da nake son da ke duk wani shirye-shirye da zan gama na riga na gama shi. Kin gane? To ba na so kwata-kwata yanzu ki ɗaga ƙafa akan lamarin. Amma kin san me kakun nan kike ji?
To, me ke tafe da ke?
Boka, wani ne nake son shi. Ina so a mallake min shi. Gaba ɗaya a juya mishi da hankalin shi kaina.
Ya sunansa?
Sunan shi Mustapha.
Me yake so Amar?
Boka, ina so a mallake min shi, yana da mata. Kada ya ji maganar matan shi, kan ma ya ji maganar kowa sai nawa.
Wannan yayi aikinmu ne, an gama. Ke, ba ma karɓa da hannun dama, hannun hagu za ki ba mu. Wannan maganin, ki je ki samu cikin jeji, ki yi rami, ki saka magani, ki tattaka wun. Amma sharaɗin maganin, idan baki tattaka wun ba, ba za ki samu biyan buƙata da
Shikenan boka, an gama. Ina wannan shikenan ko? Ga abin sadaka.
Ba ma karɓa, jira nan.
Wato al'amura suna canja yanzu. Sai dai in ce kawai mun wa Allah godiya da ke Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Mutane suna cikin talauci.
Gaskiya. Masha Allah, ai komai mai wucewa ne.
Matuƙa gaya suna buƙatar taimako. Wallahi. Wato Halimatu Sadiya, ina son gaya miki wani abu
Allah sa mu ji alkhairi.
wanda da tun jiya na son gaya miki shi. Sai na shi bara in bari yau sai in gaya miki. Ina so zan ƙara aure.
Me kace mai gida?
Na ce ina so ko kuma zan ƙara aure.
Aure.
Ƙwarai kuwa, ina so zan yi aure. Ina so zan yi aure. Kin ga ke ya kamata ki fara sani kafin kowa na ya sani, saboda ke nake zaune da ke.
Mai gida. Da gaske kake ko kuma da ganga?
To ina tsammani dai ai ban taɓa miki maganar wasa da miji wannan daban take. Duk lokacin da za mu yi wasa wannan wasa miki. Amma ki ga na buɗe baki na gaya miki zan ƙara aure. Ina so kuma yanzu na ce miki zan ƙara aure. Kin ga ta tabbata wannan magana da nake ba wai da wasa nake ba. Da gaske nake zan ƙara aure.
To mai gida, iya zaman mu da kai akwai abubuwan da nake maka baka jin daɗin su. Shi yasa zaka je ka ƙara aure?
Wallahi Sadiya, ba abin da kika taɓa min wanda ya ɓata mara ko ya so samun zuciya. Babu ɗaya. Kawai ni ra'ayina ne na ga gara nema in taimaka wa wasu waɗanda suke ƙasa in rage musu nauyi. Na farko dai Allah ya rufa min asiri tidi gwargwado. Na fi ƙarfin in ci da mutum ɗaya, na fi ƙarfin in ci da mutum biyu, uku, huɗu, daga mutum ɗaya har zuwa mutum 10 zan iya ciyar da su. Daga ni sai ke a gidan nan sai ɗan uwana Muktar. So idan na ƙara aure ina ganin ba laifi ba ne, ita ma rufa mata asiri zan yi. Kuma ko ba komai za ta zo ta taimaka miki da wasu ayyuka. Sa'ilin nan za ki samu abokiyar zama wadda za ta dinga ɗauke miki kewa na yau da kullum ko da ba na nan. Wannan shine dalilin kawai da yasa na ce bara na yi. Sa'ilin nan kar ki manta da cewa ni a matsayina na musulmi, Ubangiji Allah ya umarci ni da in dai har akwai rufin asiri a tattare da ni na aure mata huɗu. To amma ba burina in auren mata huɗun ba. A'a. Bi ma ni in na yi na yi sun wadace ni. Tunda ina da rufin asirin da duk abin da zan musu na biyan buƙata zan musu. Wannan shine kawai dalili.
To, Ubangiji Allah, idan auren nan alkhairi ne, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi.
Yawwa. Shi sa ko da yaushe nake jin daɗin mu'amala da ke. Saboda duk abin da zaki magana zaki kira Ubangiji Allah isa in abu kaza mai alheri ne ya zama mai alheri. To kin ga wannan fata ne na gari. Kuma Allah ya amsa wannan du'a'in naki. Nagode.
Ni fa hankalina bai kwanta ba wallahi. Gani nake kamar na yi maka wani laifi ne shi yasa zaka ƙara auren nan. Wallahi mai gida, hankalina bai kwanta da auren nan da zaka yi ba.
Halimatu Sadiya. Wallahi babu abin da kika yi mun. Ni har kin sa ni ma ina rantsuwa abin da bai kamata ba. Amma tun da kika ji na yi miki rantsuwa, ki tabbatar da cewa babu wani laifi da kika yi mun wanda ta dalilinsa ne zai sa har in ƙara wani aure. Wallahi ba abin da kika yi mun. Kawai ni zan ƙara aure ne a matsayina na mijinki wanda kuma nake so in samu miki wacce za ta taya ki zamantakewar rayuwa ta gida, wanda ko da bana nan na koma wajen aiki za ki samu abokiyar hira. Za ki samu wacce za ta taya ki wanke-wanke, wanke kwanuka da sauransu haka, wanda dai za ku ringa mu'amala na yau da kullum. Sa'ilin nan ita ma wacce zan aura ɗin zan rufa mata asiri ne don ta samu rufin asirin da za ta samu ta kyautata rayuwarta. Don haka kake wannan tunanin. Ni na manta ma ban gaya miki ba, bara in nuna miki hoton wacce zan aura. Dan ya kamata ma ki ganta tun yanzu ki san wace ce abokiyar zaman naki. Yawwa. Ga ta nan.
Haba Muktar. Haba Muktar, saboda Allah Muktar. A falo zaka dinga kunna hayaki. Har cikin ɗaki na ya hana ni bacci. Bai dace ba wallahi, yanzu idan yayanka ya zo ya same ka haka ba zai ji daɗi ba wallahi. Me yasa kake haka ne Muktar? Mai gida? Wannan za ka aura?
Ta zan aura. Ko wani abu ne?
Ah, ba komai wallahi. Ba komai, Allah ya ba da zaman lafiya.
Yawwa. Abin da nake so kenan, kin san fata a koda yaushe fata na gari aka ce lamiri.
Gaskiya ne, Allah ya ba da zaman lafiya.
Bara mu ci.
To Allah ya ba da zaman lafiya, mu je in taka maka.
Madalla. A ni Nadiya. Kin san wani abu ɗaya kuwa? Kin san ko ni abin da bana so? Tunda an riga an gama duk abin da ya kamata a yi na wannan ɗaurin auren namu, ni fa gaskiya na gaji. Ya kamata a ce wannan bikin a yi shi a gama, dan ni na gaji daga ninki a waje. Abin da nake buƙata da ke, duk abin da kuke buƙata wanda za a yi amfani da shi na biki, ki je ki rubuto min su daga nan zuwa gobe. Ki list ɗin su gabaki ɗaya, ki total ɗin kuɗin. Idan na zo zan duba in gani, idan ina buƙatar in ɗauki kuɗin cash akwai a ƙasa cikin mota zan baki. Idan kuma a'a zan miki transfer ne zan turo miki, zan miki transfer cikin account ɗinki.
Gaskiya ne, ka san shi shirin aure a gurin namiji yake. Ni mace ban da matsala, ko gobe gobe ne kace I'm ready.
Kika ce gobe ni yaya shirye nake.
Ai sana ce miki gobe ma ni zan zo. An sa rana, an riga an gama komai. To me ya kamata? Ai ni na gaji da ganin ki a waje. Ya kamata kawai ki faɗa gida. Ki shiga ki shige ciki. So ki mun list ɗin duk abubuwan da za ku yi amfani da su wajen biki.
To shikenan, ba matsala, Allah ya kai mu gobe.
Ga ko yanzu zan fito daga gida sai na nuna wa madam hotonki ta gani. Dan kin ga ya kamata ku san juna. Ke ma da zaki shiga na san zaki ganta kuma za ku saba.
Ka ce na zama yar gida.
A sosai ma kuwa.
Gaskiya ne, haka ake so.
Yawwa.
Allah ya sa mu dace.
Dan haka duk abin da na gaya miki ki yi min su gobe, zan baki kuɗin. Dan ni na matsu kar ina zaune haka kawai in zo wani ya mun kafar kurege.
Kai kai kaɗai ne.
Duk da haka ban yadda ba. Mu je ki raka ni in samu miki koda 20,000 ne ki na san zaki amfani. An ce gida in babu ku mata babu gida, idan kun yi yawa kuma gida ya lalace. To gashi dai ga uwar gida ga amarya. Kamar yadda aka saba dai zan koma wajen aiki. Kun san Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday duk ina wajen aiki. Ina da Saturday da Sunday ne kawai a gida. Friday, Saturday, Sunday kawai nake da shi. So as usual dai kamar yadda aka saba, uwar gida Halimatu Sadiya. Ga ƙanwarki nan. Dan Allah a riƙe ta hannu biyu. Idan ta yi abin da ba daidai ba a mata faɗa. Kin ji ko? Nadia. Ga yake nan. Kasance kina mai biyayya a tattare da ita. Abin da ta hana ki ki hannu. Abin da ta ce ki ki. Kin ji ko? Kin ga dai yanzu kun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Gabaki ɗayan ku mata na ne. Saboda haka dole ɗaya ta girmama ɗaya. Shi ne zamantakewa na auren. Kin ji ko?
To, mai gida ne dai a wajena da insha Allah ba za a samu.
Masha Allah, haka ake so. Haka ake so.
Yanzu ya tafiyan za ka yi?
To Nadiya, yaya zan yi? Kin san irin aikin nawa. Aiki ne wanda ba a nan nake ba. Dole sai na tafi. In ban tafi ba duk wannan jin daɗin rayuwar naku ai ba za ta yiwu ba. Dole sai an fita an je an nemo muku. Hmm?
Shi ke nan, zan raka ka.
To, shikenan, ba laifi ba ne. To, uwar gida. Zan tafi.
To Allah ya
Bismillah. To, sai na dawo.
Allah ya tsare.
Madalla.
Hello? Duk abin da ka sani yanzu ne na gama shi. Eh, yanzu haka ma na turara falon. Na yi shi daidai. Ok, to shikenan, na gode.
Banda munafuka, in banda rayuwa kawai tana jin abu. To in ba ta yi haka ba, gidan tsoho abin da ta koke nan, in ba ta yi haka ba to ta haifu?
Ni ma dai na ga alama.
A.
Munafunci yayi yawa.
Kin san ya za a yi? Yanzu ɗan fita zan yi. Babu wani ya ne kuma. In kamun na dawo da Allah ki ɗan ɗebo min wani abu ki ɗan yafa min.
An gama, ba matsala.
Yawwa.
Amma kar ka daɗe.
Eh?
Kuma kar ka dinga kalle-kallen.
Kai, haba haba, zan kalla kuma.
Ka san akwai irin ƴan matan nan na masu wankan 5:30 a fito ana zazzare ido.
Ka tana da su. Su wani waye ne ko wani ya ci uwarsa.
Sai ka dawo. Sai ki fito ki ƙarasa munafuncin.
Anti, ni dai abin da nake so ki yi haƙuri. Za a mai gidan ki riƙa yin haƙuri. Wata rana sai labari.
Haka ne Yusuf. Amma akwai wani abin da yake bani mamaki a cikin gidan nan. Wallahi Yusuf, Alhaji bai san alaƙar Nadiya da Muktar ba. Da ya sani, na rantse da Allah sakan ɗaya ba zai da ita ba.
Gaskiya ne.
Amma ni a ji wannan magana a bakina? A'a. Saboda kaga idan na faɗa a Alhaji, za a ce ai kishiyata ce, ba na son zama da ita, zan mata sharri ta yi waje.
Ki riƙa yin haƙuri tunda kin ga dai ke zaman aure kike yi. Kuma zaman aure kin ga shi ibada ne.
Haka ne.
Ki riƙa yin haƙuri ko da rai ko ba da rai, na san insha Allah gaskiya za ta yi halinta.
Insha Allah nan ba da Allah ya.
Ki yi haƙuri yaya. Ki yi haƙuri, ki gani ki ƙi gani, ki ji ki ƙi ji.
Insha Allah.
Shi ne zaman aure tunda ke ibada kike, ki yi haƙuri yaya. Duk abin da ya sai miki ai da ganin ki ba sai kin faɗi ba, akwai abin da ke damun ki, amma ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri yaya.
Insha Allah. In Allah ya nan ba da daɗewa ba wallahi sai asirin su ya tono.
Ki yi haƙuri. Insha Allah ki yi haƙuri.
Na gode sosai ya hajiya.
Suna nan lafiya ƙalau wallahi.
To ka gai mun da su sosai sosai.
Za su ji insha Allah.
Saƙon da na baka da Allah ka kai mata.
Zan insha Allah.
Ka gaida gida.
Ke kin isa? Wallahi baki isa ba, baki isa ki raina ma hankali a cikin gidan nan ba. Kina ji na? Halima kike ko? To wallahi a cikin gidan nan ni da ke. Dama saboda na ji abubuwan da ke a cikin gidan nan shi yasa na auro mijinki saboda in gyara miki zama a gidan nan kuma ki bi ni a hankali.
Nadiya, ko da yake ni ban san laifin da na yi miki ba. Amma idan kina taƙama auro ki akai aka kawo ki gidan nan, kar ki manta ni kika samu a cikin gidan nan. Ni ce uwar gida, turmin tsakar gida. Kar ki manta. Amma idan na yi miki laifi ki yi haƙuri. Kin san shi ɗan adam ajizi ne. Ki yi haƙuri ki yafe ni. Amma akwai abin da nake so in gaya miki guda ɗaya. Idan na barki da rayuwar duniya ma kaɗai ta ishe ki, Nadiya.
Sai dai ki ban haƙurin, ke kin isa ki raina ma hankali a cikin gidan nan? Nadiya. Ah, Nabila ce ba Nadiya ba.
Ba na son haka. Ba na so. Ba na so. Haba. Me amfanin haka? Me haka? Wani ai ba girma ba ne. Wani ai ba mutunci ba ne. Ai ke da nake ganin cewa a matsayin ki ta babba, ke ce wacce idan wani abu ya taso zaki tsaya ki ga me ya kamata a yi. Abin da ya kamata ki hana ki hana, abin da ya kamata ki sa baki ki sa baki, kuma da ke da kanki wannan gaskiya ban jari ba. Bai kamata ba. Bai kamata ba. Ya kamata ki san da cewa wani fa girma ya zo miki wanda dole sai kin yi amfani da wannan girman kin yarda da cewa ke yanzu ke ce babba a gidan. Amma bai kamata a ce karama ita za ki ringa waƙa ba. Ba na so. Ba na so.
Ka yi haƙuri. Ko da yake ni ban san laifin da na yi muku ba. Amma idan na yi muku laifi don Allah ku yi haƙuri, ku yafe min.
Shikenan. Shikenan. Ya wuce. Ah, sweetheart.
Nan mai tiya.
Ki yi haƙuri. Kin ji ko? Kin san al'amari in aka ce zo mu zauna zo mu saba, dama ya gaji haka. Kuma kin ga dai ko ba komai yake ci. Ke ƙanwata ce tunda ta riga ki zuwa. Amma ki yi haƙuri. Kin ji ko?
Ya wuce. Ai ni wallahi saboda kai ma nake ɗaga mata ƙafa, amma ni bata isa ta raina min hankali ba.
A'a, a'a, a ci gaba da ɗaga mata ƙafa dan ni ɗin. Hmm? Ai kin ga yanzu ko ba komai ko da yaushe ake ci a gaba. Ko da yaushe kullum ke ce a hannun dama na a hannun a kusa kusa da ni. Tana can ke kina da kana? Hmm? Zauna lafiya.
Kuma ya wuce.
Ko ke fa? Saki saki jikin kin ji ko? Hmm? Feel free, my sweetheart. Take care.
Na hana ka shan ice cream ɗin na amma.
Allah.
Ai ka shanye.
Abin da zan ce miki, Halimatu Sadiya, Allah ya saka da alheri da irin kulawa da kike, kuma Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Na gode, na gode. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa danƙon soyayya tsakanin ki. Akwai amana tsakanin ki. Kuskuren da na miki a baya, ina neman afuwa da ki yafe dan Allah. Yanzu na tabbatar da gaske duk abubuwan da suke faruwa. Kin ji ko? Tashi da Allah ko mun gidana. Tashi ko mun gidana. Tashi ki haɗa kayanki. Ba wallahi ba za ki kwana a nan gidan ba a yau. Tashi ki haɗa kayanki. Ba na buƙatar maganar kowa. Munafuka. Kai, ka tashi ka haɗa kayanka da ke cikin ɗaki, da ke wancan ɗakin. Zan zo in rufe ɗaki na. Ba za ka ƙara zama ciki ba. Kana ɗan uwana da kai kake cin dunduniya ta. Ka ci amana ta wallahi. Kin ga duk ba wannan ba ne, ni yanzu kawai burina wannan baiwar Allah ta fita daga gidan nan, ba na buƙatar ganin ta. Ta haɗa kayan ta fita da mu gida. Ka. Ni ba bana buƙatar ma ƙarin da ba na buƙatar ganin wallahi. Ba na buƙata. Ki ɗauko mata takarda ma ba ta takarda ta ita. Dan ta ce ko da baki na faɗa. Na sake ta saki. Gara rubuta. Sai ɗaki a ɗauke.
Zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke a zuci ke na fi so na yarda da ke na yi alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da kai, na da tsari wanda raina ya ɗauki alkawari.
Ga ɗanɗano mai daɗi ni ma ya sauka kan harshe na. Daɗin akwai zaƙi da yawa ɗanɗanon sana ɗiba na. Zama na jin daɗi da yawa sannu sai ya koma ƙauna. Ashe idan ba ke ni ba ni abin da mamaki na. Zan so a ganki da ni, ke ma ki yarda da ni. Ki bani sirri sai na riƙe miki ni na yi alkawari. Na kasa gane tambayar tawa kin ki amsawa. Da kin amince min na yarda da ke zan yi haskawa. Kina da kyau na gani da za a yi yabo a koɗawa. Ki yarda soyayya da ni da ke mun farawa. Na baki zaɓi na, na sa cikin raina. Da ni da ke kirke amanar mu kyayi alkawari.